Bayin Allah sun koɗa aikin nan, sun koɗa aikin nan ƙwarai ƙwarai da gaske. To kuma sunan da aka zaɓa na Allah ɗin, in ka dube shi, ka dubi ma'anarsa, to sai ka ga wato lallai malamai da sirru. Malamai sirri ne na ɗau aniyar yinsa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To a ƙa'ida sai na yi sirrin sannan zan ba da shi. To amma kuma komai na Allah akwai hikima, haka kawai sai na ji cewa bara in bayar, ba mamaki a samu 'yan mutum uku, huɗu, biyar wanda za mu haɗu da su a yi aikin, wanda su ma za su yi akan buƙatunsu. Kuma aiki ne babba kuma yana da sauƙi, ba zai ba da wahala ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Aiki ne na biyan buƙata. Bayin Allah sun koɗa aikin nan, sun koɗa aikin nan ƙwarai ƙwarai da gaske. To kuma sunan da aka zaɓa na Allah ɗin, in ka dube shi, ka dubi ma'anarsa, to sai ka ga wato lallai malamai da sirru. Malamai akwai su da sirri kamar yadda ake yin kirari. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annabi Hamid. Wannan aiki kamar yadda na faɗa na biyan buƙata, kuma suna ne na Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin sunaye na Allah kyawawa wanda Allah ya umarce mu mu roƙe shi da su. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan suna sunan Allah ne albadi'u. Ina ga ba mu taɓa ba da aiki na wannan sunan ba, kuma aiki ne insha Allah kun fayakun. Akwai wata hidima da ta taso min babba na fara ta, to shine nake so in buga aikin don mu daɗa samun ɗaukin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan hidimomi da aka sa gaba. To sai na ce bara mu yi tarayya da ƴan uwa a cikin wannan aiki. Muna sa ran Allah Tabaraka wa ta'ala ya dube mu gaba ɗaya, ya ba mu dace, ya biya mana buƙatunmu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi wannan suna na Allah wato Badi'u kenan, wato suna ne wanda ma'anarsa shine mai yin abu ba wani ya gani ya kwaikwaya ba, wato mai ƙirƙira kenan. Zai yi abu ba a gun wani ya gani ya kwafa ba, ba wani ne yayi ya kalla ya kwaikwayi abin da yayi ba. Shine ma'anan Badi'u tabaraka wa ta'ala. Allah ya yawaita sifanta zatinsa da wannan suna a cikin Alƙur'ani, badi'us samawati wal ard, badi'us samawati wal ard, wato ala gairi misalin sabak, sama da ƙasa da na yi ta Allah yana nuna ba fa wani ne ya taɓa yi na gani ni ma na kwaikwaya ba, ni ne na ƙirƙira. To badi'u kenan. To biyan buƙata ake da wannan suna. Saboda haka in an duba kuma adadinsa na hisabi za a ga 86 ne. Ba biyu dal huɗu, kaga shida kenan, ya 10 16 kenan, aini 70, kaga in ka haɗa 86, haka adadinsa yake na hisabi. To yadda ake aikin shine ana jan sa ne 70,000, ana jan sa ƙafa 70,000. Idan zaka iya kashe wuni ka zauna ka yi shi, lillahi alhamd. Daga wuni, daga safe zuwa dare ka zauna ka yi aikin, lillahi alhamdu yayi. Idan ba za ka iya ba, to za ka kwan 10 kana yi, lillahi alhamd. Kaga kenan 7,000 bakwai kullum. Ko kuma a'a, za ka kwan 7 kana yi, kaga 10,000 goma kenan kullum. Wannan yadda kaga za ka iya, fa zalika wasi'un, kana da dama. In ka yi, ka ɗau dai niyoyin buƙatunka. Sannan in za ka yi, ka manta da miftahul amal ɗin nan, istighfari, salatin annabi, hailala ɗari ɗari a farko, da nafila da surorin da Allah ya yassare. Sannan duk sanda ka gama kuma ka ɗaga hannu kai addu'a. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.